Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Raina Fansa kashi na 10. Yana kwance a gadon daga shi sai singlet. Ga shisha yana zuƙa daga kwancen. Ɗan tari ta fara don ba ta son hayaƙi ko kaɗan, har gara tashi ma ba ta mata warin ta Magajiya. Ashe dai za ki zo. Da zazzaƙan muryar shi ya furta wannan kalmar. Ba dole na zo ba tunda ka biya ni? Ai kamar dai koyaushe an samo maka irin wacce kake so. Ta ƙarasa maganar tana dafa Abla. Kallon ta yayi sannan yayi murmushi. Shi yasa nake jin daɗin harka da ke. Dan duk wacce kika kawo min bana da na sani. Ni ma kana cika ni da naira. Shi yasa in dai aikinka ne bana sanya. To zuwa da safe in na ji ta yi min za ki ga irin kuɗin da zan tura maki. Kin san ya danganta da yadda na ji daɗin mu'amala. Babu damuwa Alhajin Allah, ni bara na tafi. Ta kalli Abla, saura na tafi ki fara kuka wallahi sai na ɓata maki. Da ido kawai Abla ta bi ta. Mu kwana lafiya Alhaji. Ta furta sannan ta fita gami da jan ƙofa. Shi kuma ya taso, a nan Abla ta ƙura masa ido. Baƙi ne sai dai ba can ba. Dogo ne kuma yana da faɗin ƙirji. Sannan kuma ta fuska kyakkyawa ne. Ko motsa baki yayi sai kumatunsa sun loɓa dimple. Idanunsa manya ne farare tas. Hancinsa madaidaici ne wanda ya dace da fuskarsa. Kwantaccen suma gare shi don ko baya relaxer to tabbas tana shan mayuka masu tsada. Yana kulle ƙofar ta ji gabanta ya faɗi. Ta juyo ta kalle sa a tsorace. Murmushi yayi gami da harɗe hannayensa a ƙirji. Yadda na ga kin kasa motsawa na tabbatar wannan shine karonki da farko. Bakinta na rawa ta furta, ni musaka ce. Don Allah kar ka wulaƙanta ni, kar ka min fyaɗe. Ta ƙarasa da ƙyar tana haɗiyar yawu tare da fito da hannayenta daga mayafin. Ta saka baki ta zare safar da ke hannun nata. Zare ido yayi tare da ja da baya. Bayan wasu mintuna, tana zaune a ƙasa ta raɓe jikin bango tana goge hawaye. Shi kuma yana zaune kan gadon hannunsa a haɓa ya rasa ma me zai yi. Kukan ya isa haka, ya furta yana kallonta. Kanta yana ƙasa sam ta kasa ɗagowa ta kalle shi. Ki goge hawayenki, magana zamu yi. Hannu ta saka tana goge hawayen duk da wasu na zuba. Da ƙyar ta samu ta tsayar da hawayenta. Ya sunanki? Abla. Abla. Ya maimaita sunan ya sake kallonta. Shekarunki nawa? 12. What? Ya furta yana miƙewa tsaye. Yarinya ƙarama za ta kawo min? Ya dafe goshi kafin ya ƙaraso inda take ya sa kujerar madubi ya zauna. Ita kuma da sauri ta ƙara matsawa. Ki kwantar da hankalinki Abla, babu abin da zan yi miki kin ji? Kai ta gyaɗa sannan ta sauke ajiyar zuciya. Amma ina iyayenki? Amina ta rasu. Ta faɗa tana zubar da hawaye. Allah sarki, no wonder, ashe mama ba ta raye. Na san da ba za ta yadda a kawo ki nan ba ko da za ku ci ƙasa. Bata ce komai ba kuma har lokacin bata ɗago ta kalle shi ba. Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyi kafin ya sake faɗin, yanzu a gurin wa kike zaune kuma ina ne gidanku? Amina a gidan karuwai take, da ta mutu Anty Sara ke kula da ni, shine yanzu ta kai ni gidan Magajiya. Wace Magajiya? Ita ce shugabar gidan karuwai, ta furta a sanyaye duk da dai bata da wani wayo, dan da tana da shi ba ma za ta zauna da wannan surutan ba babu sirri. A gidan karuwai aka haife ki kenan? Kai ta gyaɗa masa sannan ta ce, ba na son zama a gidan, ina faɗa wa Ammi amma sai dai ta doke ni. Da ba ta da lafiya babu wanda ya kula da ita har ta mutu. Kina zuwa makaranta? Eh ina zuwa amma tunda Ammi ta mutu ban sake zuwa ba saboda ba ni da lafiya. Wane aji kike? JSS 2, a Islamiyya kuma izifi na 20. To yanzu dai kin ɗauke ni a matsayin yaya? Za ka kai ni gun dangina? Ba na son zaman gidan karuwai. Abla, ba na son ki riƙa ambatar gidan karuwan nan kin ji? Don Allah ki daina. Kuma ko waye ya tambaye ki kada ki ƙara cewa a gidan karuwai kike kin ji? Kai ta gyaɗa alamar to. Yanzu dai na ga har 9 ta yi. Kina jin yunwa? Eh ina ji, kuma ban yi sallah ba ko magariba ban yi ba. To ga toilet ki shiga sai ki alwala. Shiru tayi ta ƙura masa ido. Ko akwai wani abin? Ba na iya alwala da kaina. Ta furta tana kallon sa da manyan idanunta. Tashi mu je. Shi ya ɗaura mata alwala sannan ya yana mata mayafi ta tayar da sallah shi kuma ya fita. Bayan ya yi mata oda ya sanar masu su kai mata sai ya koma farfajiyar hotel ya shiga motar sai ya rufe. Kujera ya kwantar tare da janyo waya. Hidaya ya kira.
Har ta yi ringing ta katse, bata ɗaga ba, kamar kar ya sake kira, sai kuma ya sake a karo na biyu, shi ma sai ta kusa katsewa sannan ta ɗaga. "Sai yanzu ka ga damar kira na, Affan?" Shi ne abin da ta faɗa lokacin ta ɗaga. "Ki yi haƙuri, ayyuka ne suka min yawa." Gajeren tsaki ta ja sannan ta ce, "Bacci nake ji, sai da safe." Ya ji yayi ta katse, ya kalli wayar sannan ya sauke ajiyar zuciya. Affan Kabir Ahmad. Tun tasowarsa ya taso ne da hazaƙa, domin zai yi wuya a yi jarabawa ya kasa zuwa na ɗaya ko na biyu. Hakan ya saka iyayen shi jajircewa a kansa, duk da ba wasu masu kuɗi ba ne. Mahaifinsa ƙaramin malami ne a makarantar secondary wanda yake ɗaukar ɗaliban aji ɗaya zuwa uku, wato JSS 1 to JSS 3 Hausa language, yayin da mahaifiyarsa ta kasance full housewife. Dan daga secondary school bata ƙara gaba ba. Shi kaɗai Allah ya ba su, shi yasa duk wasu burukansu suka jingine a kan shi. Ba su da wani burin da ya wuce ya karatu mai zurfi, ya aure, ya hayayyafa, tunda ba su da 'ya'ya sai su ma su samu jikoki. Sun haɗu da Hidaya a lokacin da yake fafutukar neman admission a jami'ar Bayero. Sai dai ya kasa samun gurbin karatu saboda ba ya da wanda zai masa follow up. A nan Hidaya ta haɗa shi da mahaifinta wanda shi ne Vice Chancellor VC na BUK a wannan lokacin. Sun fara karatu tare, sai dai suna da bambanci domin shi yana karantar fannin zane-zane, ita kuma tana karantar fannin kasuwanci. Suna zumunci sosai don a gidansu ma an san shi. Yakan kai masa ziyara lokaci zuwa lokaci, sai dai ita a nata ɓangaren son shi take. Ta kasa samun hanyar da za ta faɗa masa har sai lokacin da ta gama karatu. Mahaifinta yana damunta kan ta fitar da miji domin har ƙannenta sun yi aure. Wannan dalili ne ya saka ta sanarwa da mahaifinta cewar Affan ne zaɓinta. Shi kuma da aka faɗa masa ya kasa ƙin amincewa saboda ganin halaccin da suka yi masa. Tun baya jin ta a ran shi, yau da gobe har ya saba, aka saka masa rana aka yi biki. Daga lokacin ne halayenta na gaskiya suka fara bayyana. Abu na farko da ya saka su fara samun matsala shine magungunan hana ɗaukar ciki da ya kama ta da su, wanda har sai da ta kai su ga iyaye sun samu zama. Sai dai iyayenta sun goya mata baya, shi kuma ya ce in dai bata daina ba to sai dai su rabu. Dalilin da ya saka ta haƙura kenan har ta haifa masa ‘yar fari mai suna Bahijja, suna kiranta da Aida. Sai kuma ta fara ƙin yarda su haɗa shimfiɗa, sannan ko zuwa wani garin ba ta yarda ta bi shi. Kasancewarsa cikakken architect, ana yawan gayyatarsa zuwa gurare daban-daban, hakan ta saka ya kasa samun nutsuwa. Duk garin da ya zauna yakan saka a nemo masa mace wadda take virgin, don yana gudun ɗaukar cuta, sannan baya yarda ya yi amfani da condom. Ita kuma Hidaya karatu take son ci gaba da yi, nan ma ya ce sai dai ta zaɓa ko masters ko aurenta. Lokacin yaran su biyu, duk da ba haka ta so ba, dan ta ci gaba da shan magungunan a ɓoye, amma hakan bai hana shigar ciki ba, wanda bata gane ba har sai da ya watanni 4 har da sati 2. Ta so ta zubar a ɓoye, sai dai likita ya bata shawarar kan za ta iya rasa ranta. Hakan ya saka ta haƙura ta haifi Aryan. Yanzu haka aiki ya zo yi a Mararraba, amma kuma ba su yi rabuwar lafiya ba, don ta dage masa kan ita lallai tana son ci gaba da karatu. Ga yaranta gaba ɗaya ƙanana ne, Aida shekarar ta 5, shi kuma Aryan yana shekaru 3. Hakan ya sa tun kafin ya iso ya kira Aliya, don ita ce ke kawo masa mata in dai ya zo garin. Ya kuma ba ta kafin alƙalami har ₦100,000. Shi ne ta kawo masa Abla, wanda in dai ya yi amfani da mace, daga yadda yake tura mata cikon kuɗin take gane ya ji daɗin yarinya ko bai ji ba. Ya daɗe sosai a farfajiyar hotel ɗin kafin daga bisani ya ja motarsa zuwa wani babban store. Abayas ya saya daidai ita, don sai da ya faɗa musu shekarunta da kuma yanayin tsayinta, sannan suka ba shi size ɗin wanda yana kalla ya san za su yi mata. Haka ya zaɓa mata Egyptian abayas guda biyar. Sannan ya sayi kayan bacci kala uku. Har zai fita ya hango wasu huluna masu kyau na mata. Don haka ya ɗauki kalolin abayas ɗin ya saya. 10:09 na dare. A hankali ya murɗe handle ɗin, yadda ya yi tsammani kuwa a buɗe ya tarar da ƙofar. Tana kwance a ƙasa ta takure guri ɗaya tana bacci. Manyan idanunsa ya ƙura mata, gaba ɗaya halittun girma ma yanzu suka fara bayyana a jikinta. Amma tsabar rashin imani Aliya ta kawo masa wannan ƙanƙanuwar yarinyar. Kyau iya kyau, sai dai Allah ya tauye ki ta hanyar hannuwa. Irin nakasarki abin tausayi ce, kina buƙatar kulawa, sai dai babu uwa.
Ya faɗa a sanyaye, sannan ya ƙarasa inda take ya tsugunna. Abla? Ya kira sunanta a hankali, ita ma a hankali ta fara buɗe ido kafin daga bisani ta miƙe zaune. Kin ci abincin? Kai ta gyaɗa masa alamar e. Me yasa kika kwanta a ƙasa bayan ga gado? Kallon gadon ta yi sai kuma ta kalle shi. Murmushi yayi sannan ya je ya ɗauki bargon da filo guda ɗaya ya ce, ke sai ki kwanta a gado, ni zan shimfiɗa a ƙasa na kwanta, ya ishe ni. Nan ma bata bashi amsa ba, ya janyo ledar tare da fito da kayan bacci guda ɗaya ya ajiye a gabanta. Ki saka kayan bacci sai ki kwanta. Miƙewa ya fita, ita kuma ta bi ƙofar da kallo. Sai da ya tabbatar ta kwanta sannan ya dawo ɗakin. Akan gadon ya hango ta ta takure guri ɗaya, ya girgiza kai cike da tausayi. Karo na farko kenan da aka kawo masa mace ya kasa ɓarje kuɗinsa. Zama yayi kan sofa ya ƙura mata ido, a ransa ya furta, yanzu da a ce wani ne ba ni ba aka kawo yarinyar nan, haka zai lalata rayuwarta, ƙila ma ya sakar mata jini ko kuma ta fara yoyon fitsari. Lallai akan wannan yarinyar na ji harkar neman mata ta fita a kaina, duk da cewa ba laifina ba ne, matata ce ta jawo min. Idanunsa tuni sun kaɗa sun yi jajir, ya sake kallon gadon ya ganta ta saki jikinta tana bacci. Ta ina zan fara taimakonta? Shine abin da ya sake faɗa a rai. Ya daɗe yana saƙawa yana warwarewa kafin bacci ya ɗauke shi a nan kwance a kan sofa, sai kusan ƙarfe 3:30 na dare sannan ya farka. Duk jikinsa ya ji yana masa ciwo, kasancewar bai saba kwanciyar kujera ba. Ganin ta ya ta takure a gadon, don haka ya ɗauki remote ya rage ƙarfin AC, sannan ya saka bargon ya rufe ta, ya shiga toilet ya yi alwala. Raka'a biyu ya yi sannan ya yi addu'o'i sosai na neman shiriya tare da roƙon Allah ya daidaita tsakaninsa da matarsa. Sai a lokacin ya ɗauki filo ya kwanta a kan lallausan rug ɗin da ke shimfiɗe a gaban gadon. Ƙarfe 5 na asuba. A hankali ya buɗe idanunsa da suke masa nauyi. Sam baccin bai ishe shi ba, amma babu yadda ya iya. Haka ya shiga toilet ya yi alwala ya fito, sannan ya je gaban gadon. Abla, ya furta a hankali. Motsi kawai ta yi, don jin kiran ta yi kamar a mafarki. Abla. Mm, ta furta a hankali. Tashi, lokacin sallah ya yi. Da sauri ta miƙe zaune, ta ɗan lumshe sexy eyes ɗinta. Mu je na ɗaura miki alwala sai mu yi sallah. A hankali ta sauka daga gadon, suka shiga toilet tare. Ya buɗe sabon brush ɗin da ya yi mata order, sannan sorry, sabon brush ɗin da ya siya mata a store, sannan ya ɗora mata alwala. Tare suka tayar da sallah dan shi ne ya ja su jam'i. Bayan sun idar ya ce ta kwanta, ba ta yi musu ba kuwa ta koma gadon. Ko minti 10 ba ta yi ba da kwanciya bacci ya sake awon gaba da ita. Uwarmu, shine abin ta faɗa lokacin da Magajiya ta ɗauki wayar. Sara, wannan dai salon zagi ne. Haba, wane mutum? Ni na isa na zagi shugaba yanzu na ganni a hannun hukuma? Gashi kuwa kina danno min shi? Wannan dai suna ne na baki mai daraja. To bai min ba. Daga cikin wayar tana jiyo dariyar Saratu kafin ta ce, to shikenan, yanzu dai ya kuka tashi? Lafiya lau mutanen Abuja. Abuja ga mu nan cikinta muna soshalewa. A wataya da yawa ta wurina. To shugaba, yanzu dai ina Abla? Fatan dai bata miki baƙunta ba. Na san Abla akwai miskilanci. Murmushi Magajiya ta tare da faɗin, ai ta ware muna ta harkokinmu. Ta tafi makaranta tun safe ma. Ta koma kenan? Eh, yau ta koma. To Magajiya, sai an yi haƙuri, kin san yadda take, ba ido ba hannu. Takan iya yin wasu abubuwan da kanta, misali wanka, shiryawa da kuma cin abinci, amma kuma ba ta iya tsarki da kanta, sannan kuma ba ta iya alwala. Wannan abu biyun sun fi gagararta. Ga Abla da son ibada. Don Allah ki ƙoƙarta kafin in dawo. Ni ma ba zan daɗe ba, kwana 5 za mu yi. Kar ki damu. Ai shiryawar ma yau ni ce na shirya ta da kaina. Ke dai sai kin dawo ɗin. To na gode. Haba Sara, ai duk yi wa kai ne. Tana katse wayar Magajiya ta fashe da dariya tare da faɗin, tab, ai tana can ita ma yanzu ta shiga sahun cikakkun mata. Murmushi ta yi tana kallon sa, shi kuma mamaki kawai yake. Ta ci gaba da faɗin, amma kullum hijabi nake sakawa saboda a makaranta mutane da yawa suna guduna. Kuma kin iya rubutu? Kai ta gyaɗa ta ci gaba da faɗin, ina yi da ƙafa kamar dai yadda nake cin abinci. Allah kaɗai ya san irin baiwar da ya maki. Bata ma gane me yake nufi ba. Ta dai ce, uncle, kai ma ɗan uwanmu ne? Eh mana, ni uncle ɗinki ne. Yauwa, kaga sai ka tafi da ni gurin ƴan uwanmu ko? Ina so na gansu, na ga kuma babana. Ka san akwai friends ɗina da suke min gori wai bani da dangi.
Kaga idan muka je sai na tattaro dangina na nuna musu ko? Wasu hawaye masu zafi ya ji, ya yi ƙoƙarin mayar da su tare da ƙaƙalo murmushin dole. Uncle, daga yanzu na daina zaman gidan karuwai. Abla, wai ban hana ki faɗar gidan karuwai ba? Na raina ce da ido kafin ta ce, ka hana, to ki maina shiru. In ba haka ba, zan ƙi kai ki gurinsu. Idan muka je gunsu kina maganar karuwai, to ba za su karɓe ki ba. Kina son haka? Kai ta girgiza da sauri alamar a'a. To ki daina, kin ji? Ya janyo waya tare da turawa Aliya kuɗi. Ai ko mintuna 5 ba a yi ba ta kira shi a waya. Alhaji, barka da safiya. Barka dai. Na kuɗi har ₦500,000 a kwana 2n da za ta yi, ko dai har da nata ka turo? Naki ne ke kaɗai. Amma fa baka taɓa yi min irin wannan cikon ba, gaskiya da alamu ka ji daɗin yarinyar nan. Kallon Abla da ke cin plantain da ruwan tea, duk da ƙafa take hakan. Sosai ma. Masha Allah, amma na ji daɗi dan ina ta tunani kar ka ganta musaka ka ce bata yi ba. Ta yi ma fiye da sauran. Haka nake son ji. Zan sake neman ki zuwa gobe idan zan wuce. To shikenan, Alhajin Naira. Katse wayar yayi. Wayar Hidaya ya kira. Sai dai tana ɗagawa ya ji muryarta a zafafe. Wai dan Allah Affan, me zaka min? Tunda baka damu da ni ba, sai ka ƙyale ni da wannan kiran. Hidaya, ni fa mijinki ne. Amma kike ɗaga min murya haka? Wai ke baki san illar hakan ba? Idan wa'azi kake son yi, akwai wanda suka yi buƙata, amma ba ni ba. Dan ni wallahi ba zan ji wa'azinka ba, in dai akan cikar muradi na ne. Shikenan. Ba dai akan karatu muke ta samun saɓani ba, za mu yi magana idan na dawo. Kashe waya kawai ta yi, bata bashi amsa ba. Ji yayi kansa ya sara masa, don haka ya miƙe, sai dai kuma a take a gurin ya faɗi. Abla cikin tashin hankali ta miƙe tare da ƙarasawa inda yake. Ji ta ya rungumo ta tsam a jikinsa. Babu abin da ta ji saboda ita bata ɗauki abin a yadda shi ya ɗauka ba. Farkon zuwanta ne dai ta tsorata da shi, amma tun da ya bata abinci ya kuma tarairaye ta, ya yi mata alwala, ya kuma ce ta kira shi da yaya, sai ta ji kawai shi ɗin wanta ne. Kusan mintuna 5 suka ɗauka a haka, sannan ya ɗago ya kuma janye ta daga jikin shi, ya ɗan samu nutsuwa, amma har a lokacin bai daina jin feelings ba. Sai dai ba zai taɓa iya farma ƙaramar yarinya kamar Abla ba, wadda da ya kalle ta ya ga sam bata fahimci komai ba daga abin da ya yi mata. Shi ya rungume ta ne don ya samu nutsuwa, ita kuma tambayarsa take, baka da lafiya ne? Kai ya gyaɗa mata. Sannu, ta furta a sanyaye tana kallon shi. A hankali ya tashi ya ɗauki cup ya zuba ruwan Lipton tare da matsa lemon tsami a ciki. Ko suga bai saka ba, ya fara sha a hankali yana sauke numfashi. Sai da ya shanye tas sannan ya koma kan sofa ya kwanta. Har ya lumshe ido, sai kuma ya buɗe ya kalle ta, ya ga ita ma har lokacin idanunta a kan shi. Idan kina buƙatar wani abu ki faɗa min. Idan kuma kwanciya za ki yi, ki hau kan gadon. Uncle, ka hau kan gadon ka kwanta, ba ka da lafiya. Kai ya girgiza ya lumshe ido yana faɗin, nan ma ya isa. Sai da ya fito a motar sannan ya zagaya ya buɗe mata ta fito. Ta yi kyau sosai cikin abayar da ya saya mata, kasancewar ta fara sol, ta kuma saka abaya blue black. Ganin tana raɓe-raɓe ya sa shi cewa, kar ki damu, mu je ko? Kai ta gyaɗa, yana gaba tana biye da shi. Barka da zuwa Alhaji, Aliya ta faɗa tana washe haƙoranta. Abla bata taɓa ganin dariyarta ba, tana ta mamakin, sai gashi yanzu yau ta gani. Nan ne inda Abla take zaune? Eh, uwar riƙon nata tana ciki yallaɓai. Ta faɗa tana russunawa kamar wanda ya girme ta, bayan ita za ta iya yin shekaru 45 zuwa 50. Shi kuma Affan ba zai wuce shekaru 32 zuwa da uku ba. Mu shiga daga ciki, bismillah, ta furta tana matsawa. Ta kalli Abla tare da ɗan taɓe baki. Magajiya sai nan nan take da shi. Daman tun da Aliya ta faɗa mata zai zo da kanshi ya kawo Abla, da sassafe ta je ta siyo kaji, aka yi jar miya, aka kuma dafa lafiyayyen abinci, aka siyo drinks. Sannan da ya zo kuwa babu wuta, sai haƙuri take bashi. Gashi dai ita ce uwar kowace 'yar bariki a garin nan, amma kuma gidanta ko janareto babu. Muci ta kawo masa, ta kuma nemi ta yi masa fifita da kanta, amma ya hana. Kayan abinci da ke cikin manya-manyan kuloli sabbi ƙal ta kawo ta dire gaban shi. Alhaji, ga abinci. Kallon kayan yayi yana murmushi kafin ya ce, mun ci abinci kafin mu zo nan, amma na san Abla za ta buƙata.
Washe baki Magajiya ta yi tare da faɗin, Abla, na zuba miki? Nawa ita ma a ƙoshi take, ina nufin anjima za ta nema. To ai sai a ajiye mata, amma na so a ce ka ci, don duk abin nan da ka gani mun yi ne don kai. Ban san za ku hidimar nan ba, da na ce kar ku yi ai. Murmushi kawai suka yi, ya gyara zama, ya kalli Magajiya sannan ya fara magana. An ce min ke ce uwar ɗakin Abla, shi yasa na zo don mu yi magana da ke. To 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 Alhaji, ina sauraron ka. Abla ta sanar min mahaifiyarta ta rasu, a gurinki take zaune, sannan ba ta da kowa. Haka ne, ai mahaifiyarta mun yi zaman amana, mace mai kirki, kuma ta damƙa min amana Abla a hannuna kafin ta mutu. Kai ya gyaɗa sannan ya ci gaba da faɗin, ina so na ƙara baki ajiyar Abla, zan baki ko nawa kike buƙata. Ba na so a ƙara barin Abla ta je gurin wani namiji. Idan ta kama ma ban so ta je ko ina idan ba Islamiyya ko boko. Magajiya ta kalli Aliya sannan ta kalle shi. To ba damuwa, ai duk yadda kake so haka za a yi. Ina so zan auri Abla, amma sai na je na yi magana da iyayena da kuma matata. Zan dawo na ɗauke ta. Shi yasa tun yanzu nake so ku ajiye min ita. Ko nawa kuke buƙata zan ba ku. Aure suka haɗa baki wajen faɗa. Kafin kuma Magajiya ce, yallaɓai, akwai mata da yawa na san. Hannu ya ɗaga mata sannan ya ce, Abla na gani kuma ita ce ta yi min. Wani yawu Magajiya ta haɗiya sannan ta ce, to shikenan, insha Allah za a yi yadda ka ce, amma kwana nawa za ka yi baka dawo ba? Ba zan wuce wata 1 zuwa 2 ba. To shikenan, Allah ya kai mu. Amin ya rabbi. Shiru ne ya ɗan biyo baya sannan ya ce, miliyan 2 za ta isa? Zare ido Magajiya ta yi, abin ya bata mamaki sosai jin irin wannan zunzurutun kuɗi kuma ajiya ta wata 2 kacal. Eh, ya isa insha Allahu, ta faɗa tana murmusawa. Zan tura kuɗin ta account ɗin Aliya sai ta baki. A'a yallaɓai, ina da account sai na baka. Ki bari a tura mana, ai duk ɗaya ne. A'a, ke da ba tare muke ba, tunda dai ina da account sai na bashi ai. Aliya ta ji haushi sosai amma dai ta dake. Yana turawa ta ga alert, ai ko ta ruɗe. Tana ta faɗin ai har ya dawo babu inda za a kai Abla. Har bakin mota suka raka shi, ya yi murmushi tare da faɗin, ban ga Abla ba, tana ciki? Ai bata fito ba, bari na kira ta. Gaba ɗaya sallama suka masa sannan suka shiga gidan. Ke Abla, kina ta ina? A hankali ta fito daga ɗakin da aka bata ta ƙarasa gaban Magajiya. Ki je ku yi sallama. Kallon take dan sam bata fahimci me take nufi ba. Ki je waje ku yi sallama da shi, tafiya zai yi. Kai kawai ta gyaɗa sannan ta fita. Gaskiya na yi mamaki da yarinyar nan ta kawo kuɗi. Ki ga fa duk da ba ta da hannu amma kuma gashi har ana rububi, cewar Aliya. Magajiya ta taɓe baki ta sannan ta ce, sai dai kuma ba zan aurar da ita ga kowa ba. Idan ma bugar ciki na kike don a ƙwace miliyan 2 da aka bani. Aka bawa Abla dai. Magajiya, ki ji tsoron Allah. Daga an baki wannan kuɗin shine har zaki nemi ki watsa min ƙasa a ido? Bari ki ji, daga jiya zuwa yau ₦600,000 na samu a hannunsa kaɗai. Dan Allah da gaske? Wallahi ke ce baƙuwar manyan kuɗi. Dan na lura a kaf gidan karuwan da ke leading babu mai kawo kuɗi daga Zinat sai Sara. Amma sauran har kwanciya ake da su a ƙi ba su ko sisi. Ƙarshe ma a ƙare da faɗa. Anya ba zan fara kawalcin nan ba ni ma? A'a to, da dai yafi, dan wallahi yafi kawo kuɗi. Abla na ƙarasawa gaban motar ya buɗe mata. Ta shiga seat ɗin mai zaman banza ta zauna. Abla, ya ambata a hankali yana kallon ta. Kallon shi ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ni zan koma garinmu. Ba na son zama gidan Magajiya, ta furta lokacin da hawaye suka gangaro mata. Rungume ta yi a jikinsa yana ɗan sauke numfashi kafin ya ce, babu abin da za ta miki. Na san yanzu za ta kula da ke sosai kafin in zo in ɗauke ki na kai ki gurin danginki. Kai kawai ta gyaɗa masa har sai da ya samu nutsuwa. Kallon ta ya sake yi, zan dawo soon, ba daɗewa zan yi ba. Kai ta gyaɗa masa, me yake so in kawo maki? Uncle, so nake ka kai ni gurin dangina, sai kuma a kai ni asibiti a gyara min hannuna ya koma irin na mutane. Jin haka ya saka shi yin tsit. Bakinsa ya mutu, jikinsa ya yi sanyi, sam bai yi tsammanin za ta yi hakan. Na ji, zan yi abin da kike so, amma sai kin min alƙawarin za ki daina damuwa, ki kuma nutsu ki karatu. Zan yi uncle, that's my baby. Ki je gida ko? Zan riƙa kira ina duba lafiyarki. Kai kawai ta gyaɗa. Sai da ya raka ta har ƙofar gidan sannan ya juya ya tafi. Tana shiga ta fara raɓe-raɓenta. Magajiya ta kalli ta ce, ke zo nan. Jikinta na rawa ta ƙarasa gabanta. Kin gani fa?
Ba aljana bace ba, na gaba ɗaya tsoro na kike. Aliya da ke gefe ta sheƙe da dariya, ai dole ta tsoron ki tunda ke ɗin ce baki mata da sauƙi. Yarinya ce iyayenta yayi yawa. Ta kalle ta tace wuce ɗakin naki. Hajiya, ke fa kin samu dami a kala. Wallahi kuwa kamar na sani na hana uwar zubar da cikin. Amma kuma da maka na yi niyyar tura ta da na ganta musaka, kin san za a samu kuɗi sosai. Tab! Ai cutar ki za a yi in dai ba tare za ku tafi ba, tana samun kuɗin tana baki, amma duk wacce zaki haɗa ta da ita ai sai ta kwashi rabonta sannan ta turo miki sauran. Kuma fa haka ne, to yanzu me kike ganin za a yi? Ai wannan alhajin idan ya dawo kar ki kuskura ki bashi ita sai ya dire miki miliyan 10. Zaro ido Magajiya ta yi tare da faɗin miliyan 10? Anya zai bayar kuwa? Ai ko in dai baki haka ba to wallahi yana tafiya da ita shikenan. Amma in kika kwashi rabanki ai kin huta ko? Dariya suka saka gaba ɗaya. To masu sauraron mu, ku dakace mu a nan. Yanzu fa aka fara. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.